Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين الحق التي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wa barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. Yau kuma ga mu da wani sirri mai ƙarfi kuma mai mahimmancin gaske. Sirri ne na aiki da iskokai. Da yawa ana tambaya, muka ga to ya kamata shi ma mu kawo. Fa'ida ne na mu'amala da jinnu, amma su ba a ganin su gaskiya, sai dai in ka saba da su sosai ne har za su iya fito ma kana ganin su, insha Allahu ta'ala. To, yanda sirrin yake shine za mu yi bayanin shi yanzu. Yawa, sirri ne na mallakan aljanu, suna da yawa aljanu, ta yadda za a sarrafa su wajen aikin alkhairi ko na shairi, kamar shiga tsakanin wane da wane, ko shirya wane da wane, ko hana barci, ko sa guduwa, ko tursasa mutum da kishiyoyinsu. Yanda ake yi shine ana rubuta Fatiha ƙafa ƙafa ɗaya a takarda fara, sai a naɗe takardan da zare, sannan a bar zaren ya yi tsawo kamar tsayinka, ya yi tsawo kamar tsayinka kenan zaren. Sai ka rataya a ɗakin da ba mai shiga, sai ka yi. Sannan kullum za ka dinga yin wuridin har kwana 41. Dukkan dare za ka yi wuridin gagum, gaigum, garagum, gatagum, gasagum, gagagum, tarshin, marshin, sakatur nabiha, satur nabiha, ƙafa 313. Insha Allah za mu rubuta muku shi a rubuce. Lalle kuwa, sannan duk fitowar rana da faɗuwarta, ana yin wuridin Suratul Fatihatul Kitabi ƙafa 77. Wato da safe kenan, rana da ta fito ɗin nan tana hudowa, sai kai wannan wuridin, da kuma tana faɗuwa. To insha Allah kana cika adadin kwanakin, zaka ga layar tana hurhurgawa, sai ka faɗi abin da kake so a aikata maka, wato an aikata ma. Daga nan ka mallake su kenan. Daga nan duk sanda ka so ka sa su wani aiki, to za ka yi wannan aikin dare ɗaya. To insha Allah. To amma ba za mu warware wannan wurin ba, saboda da yawa wasu ba almajirai ba ne, sai dai mun tabbatar mutum almajiri ne. To in ya tuntuɓe mu, insha Allah za mu warware mai wannan gun, insha Allah, lallai kuwa. To sai kuma sirri na shehin malami, Allah ya ƙara masa yarda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين الحق التي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. To ga nan sirri, shi ma wannan sirri ne na kiran aljani akan kowace irin buƙata. Lalle kuma wannan mujarrabi yana yi, biiznillahi ta'ala. To kamar yadda muka yaushe ne muka ɗaura wani bidiyo game da turaruka. To in ba san dai gun da za a samu ba, sai a tuntuɓe mu saboda samun turaren aikin masu kyau. Lallai kuwa wannan kuma sirri ne na kiran aljani akan kowace irin buƙata. Yanda ake shi ne za a sami ƙwaƙwalwan zakara.
Sai ka samu zakara ka saya wanda da rai, wanda ya shekara 1 ko sama da haka ka saya, sai ka yanka shi ka cire kwakwalwan shi, kwakwalwan zakara da kwakwalwan biri. To kaga biri ma, saboda ko ka je ka samu irin masu magunguna masu namun daji wanda suke yayyankawa, ya ka saya kan birin ka zo ka cire kwakwalwan shi, ko kuma ka sayi birin da ran shi ka yanka ka cire kwakwalwan shi, ka haɗa da na kazan ka cakuɗa sai ka shanya ya bushe. Na biri sai a dake a haɗa, in ya bushe sai ka dake shi ka haɗa da turaren bukuru mugara. Bukuru mugara sai ana turarawa, ana wuridin Suratul Fatihatul Kitabi, so Suratul Fatiha da Suratul Shamsi, kowacce sura ƙafa 7, kowace sura waton ƙafa 730 daidai. Za ka fara kai Suratul Fatiha ƙafa 700, sannan sai kai Suratul Shamsi ƙafa 700. Yawwa. To idan bai zo a fili ba, to zai zo a cikin barci kamar ido biyu, kuma za a yi magana da shi, kuma komai ya bayar za a gan shi ido biyu in an tashi daga bacci. Eh, ko wani abu aka tambaye shi ko kuma wani istihara ake so a gano, to zai yi bayanin kuma za a ga abun kaman ido biyu haka za ka tashi ka yi mutane bayani. Amma wani sirri ne aka tambaya, in ya zo a mafarkin ya bayar, to ko da a takarda ne in ka tashi a wurin za ka gan shi. Wannan sirri na da ban mamaki, mujarrabi ne. Kuma shi bukuru mugaran ɗin, in ba san da za a same shi ba da ma duk sauran kayayyakin haɗi, to sai a tuntuɓe mu saboda samun ingantattu. Lallai kuwa wannan sirrin mujarrabi ne. Lallai mujarrabi ne, mujarrabi ne. Masha Allah.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. Ga wani sirri shi ma yana da ƙarfi wajen kiran, sirri ne na kiran iska waton aljani akan wani buƙatan da kake da shi gare shi, kuma mujarrabi ne lalle kuwa. Wayannan sirrukan da muka bayar in ka ga bai yi ba, to matsalan daga gare ka ne ko kuma turaren aiki da ka saya, to baka saya mai kyau ba gaskiya. Insha Allah yanda ake wannan shine, wannan sirri ne na kiran aljani akan buƙatar ka. Yanda ake, za ka sami ɗan tumfafiya, ɗan tumfafiya sai a dake a haɗa da bukuru Suleiman da bukuru Mugara da kuma Hurumatul Jinni, a yi hayaƙi ana wurdin Suratul Shamsi, Suratul Shamsi so 313 tsawon kwana 5, kuma da daddare ake wurdin. To bi iznillahi ta'ala zai zo, kuma duk abin da aka nema zai bayar. Ko me aka tambaya ko aka nema a gunshi, to zai bayar. Sai dai ka san ba sariƙul jinni ba ne, kar kuma ka kira shi ka ce za ka tambaye shi kuɗi, don ba zai baka ba. Ba sariƙul jinni ba ne. Sannan yanda za ka haɗa hayaƙin, ka gan ka ciro ɗan tumfafiyan, in ka ciro 'ya'yan tumfafiyan ko guda ɗaya, to kaga ɗanye ne, za ka daka shi ka kirɓa kenan. Yawwa, idan ya bushe sai ka haɗa shi da bukuru Suleiman, sai ka kuma zuba musu turaren Hurumatul Jinni, kaga za su ɗan zama kamar hayaƙi daidai kenan. To haka ake haɗa hayaƙin insha Allahu. Allah ya taimake mu ya ba da nasara, masha Allah.